أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآل بيته الطاهرين. Yan uwa masu sauraronmu da masu biye-biyenmu, sannunmu da warhaka, kuma sannunmu da sake haduwa akan wanga dandali. Mun zo mu ci gaba da bayani game da yanda Imamu Zainul Abidin ya sake fuskan yanayin tafiyar da addinin Musulunci, ya fidda shi cikin hayaniya na yaki, hayaniya na gwagwarmaya da hayaniyan da baya taimaka da tafiyar da lamarin mutum ko lamarin addinin Musulunci, ya kawo shi kan lamari na fahimta, farko na kusanta ga Allah, kuma na biyu na cewa a yi ri'aya, a ba kowa hakkinsa. Don shi kamin mu shiga cikin wannan littafi na Risalatul Huquq, mu dago hakkin nan ɗaya bayan ɗaya, ya kamata mu yi bayani game da hakki. Aka ce hak, ya ma'anan shi? Ko ban sani ba, cikin Hausa za a ce amana, amma ina son mu yi bayanin sa akan yadda take a Larabci, saboda kar in zo yi kuskure in amfani da wasu kalmomi na Hausa da bai zama ba daidai ba. In aka ce hak, ma'anansa ne wani ya cancanta ko yana cancantan wani abu da ya kamata wannan abin a lura da shi. In yana hannunsa, a lura da shi; in ba ya hannunsa, a duba a doki a bashi. In kuma wani ya kwashi wannan abin da yake da shi, ya kamata a yi ne a tashi a saya a nemo hakkinsa a bashi. Wanga shi ne hakki. Don shi aka zo batun hakkin mutum, aka zo cikin misdakainsa, lalle ba kuɗi ba, ba kuɗi kadai zai zama hakkin mutum ba. Hakanan kuma ne ba dukiya ko wani abu na mada kadai ba ne, a'a, hatta mutum ya yi magana bayan ɗan'uwansa, ya ci hakkinsa ne. Yani hakki ya kai hatta marhala in aka yi ma mutum wani kallon da bai dace ba, kallon da ba mutuntaka ciki ba, ko ba tare da an yi magana ba, an ci mai hakkinsa. Don shi hakki shi ne ka ba wanda ya cancanci abu abin da ya cancanta. In ka ba shi abin da ya cancanta, ka ba shi hakkinsa kenan. Amma saboda cikin halittan Allah, wanda ke aza da amana shi ne dan Adam. Saboda muka koma cikin Alkur'ani, dan Adam shi ne khalifan Allah, kuma shi ne mai aza amana. Don shi, shi ya kamata yana lura da hakkin sauran halittun Allah. Don shi farkon hakkin dan Adam da ya kamata ya lura da shi, hakkin Allah da yake kan dan Adam. Don shi muka je cikin Risalatul Huquq, farkon hakkin da Imam Zainul Abidin ya yi maganansa shi ne haqqullah, yani hakkin Allah da ke kan ke dan Adam. Saboda dan Adam ko ya kai kana aza da nauyin da Allah ya daura maka, ko kana aza da wasu wazifun da Allah ya baka, ya kamata ne ka tafiyar da waɗannan wazifu. In mutum ya ki tafiyar da wannan wazifun nan, tankan ya yi ne, ya ci amanan Allah, bai tafiyar da amanan da Allah ya bashi ba. Don shi Imamu Zainul Abidin na ce mana wani, fa amma haqqullah, kaga haqqullah, fa amma haqqullahi al-akbar, kaga hakkin Allah babba, fa innaka ta'buduhu. Farkon hakkin da ya kamata mu ba Allah shine ne mu tashi da ibada, mu yi ma Allah bauta. La tushriku bihi shay'an, kar mu yi ne mu hada wani ga Allah, kamar bayan Allah mu ce muna da wasu gumaka ko muna da wasu asirai da zai ya taimaka muna. Kowane lokaci mutum ya samu tunanin cewa yana da wani asiri ko wani iko banda na Allah da yake tare da shi, da yake biyan buƙatar mai shi, mai shi ya ki ya so, Ya haddada kuduran Allah, ya ba kuduran Allah, ya sunan shi, iyakaci kenan.